Ramadan yaya ne, in ji 'yan kallon Jamus. A sannan Alasan ya ake ciki? Bahagon Zayyanu Mai Takwasara da sauran dukkanin magoya bayan dambe da kuma 'yan damben ma, yaya ne? Barka ku da kasancewa da mu. A inda za mu yi wani sharhi dangane da wani bidiyo da ya dan fita wanda na san Ali ɗan jarida ya zuba, Yusuf wato Damasfort TV ya zuba, haka shi ma Duniyar Dambe ya buga, wato duk wannan hira wato ta Alasan. Kuma abin da mu duba, abin da ya yi magana ta jawo hankali masu kallo. Ka tsaya har ƙarshen wannan bidiyon domin gani ga tare da Ali wanda kusan ko da shi yake kasancewa da su, ni ma wani lokacin mukan kasancewa. A iya tarihin ka mai kallo, na san ka san yanda wato a Ramadan ya ta kai hari, ya ta cika baki, ko ya ta neman za haɗu da Mai Takwasara, amma sai an yi kamar za a buga sai a kasa bugawa. La'alla tsoro ne, la'alla yan kallon Jamus ne suka ce wa kanshi kiyamar leli, ko kuma ta yiwu fa lokacin yake jira kamar yadda ya saba furtawa. To katsam ana wannan sai takwaransa wato a cikin Jamus din Alasan na shagon garkuwar garkon Bahagon 'yan sanda, shi ma saboda an samu gidan bawuri zai ce to fa yanzu abin da yake jira ko abin da ma yake so tafi a kan Mai Takwasara yake so ta haɗa su. Ka a manta ya tafi da maki da kuma fushin wato Bahagon Zayyanu a jihar Katsina da shi kulla azumi. Abin da ke so in tambaya, ta yaya haka za ta faru? Abu mai yiwuwa ne Jamusawa gurin maɗa ku dawa yan kallo zai yiwu, ko kuma irin abin da Ramadan ya riƙa yi na shi zai mai ta kanshi, ganin cewa kowa na cewa zamani zamani ko Mai Takwasara Mai Takwasara. Aliyu. Na ji kai shiru.
Abubakar, ka san wannan sharhi ne wanda zai ɗau hankalin al'umma, musamman ɓangaren kudu, arewa da kuma su Gurmaɗa.
Na'am.
Su Gurmaɗa dai ka san babu wanda suke alfahari da shi a harkar dambe yanzu wanda ya wuce Mai Takwasara.
Ko da suna da masu tasowa.
Akwai masu tasowa, amma ka san shi Mai Takwasara ya riƙe sarautar dambe. Ko Dogon Kyallu ya riƙe sarautar dambe, Garkuwan da ya riƙe sarautar dambe. Suna sun yi a cikin Gurmaɗa an samu sarakai har guda uku A wannan zamani.
a wannan zamani.
To kaga dole ne za su yi alfahari da harkar dambe gaba ɗaya a Najeriya. Sannan in ka duba Ramadan Garba Ramadan, yaro ne wanda shi ma ya taso yanzu.
Na'am.
Kuma yaro ne wanda yake zamu iya cewa gaskiya a harkar dambe a wannan lokacin dai yana lokaci. Kuma ba shi tun tuni za ga tun da ya taso ya fara lokaci ba shi da wani hari in ba Mai Takwasara ba.
Tun da ya ci ƙanana ƙanana.
Tun da ya ci ƙanana ƙanana, za ga harinsa shine Mai Takwasara. To za ka ga
Na manta kai ce a rige shi. Ya ci manya wani ya ci Garkuwan Cindo.
Ya ci Garkuwan Cindo.
Muna da wannan wato tarihi.
Duk da cewa dai su Gurmaɗan suna cewa wai ai Garkuwan Cindon sai da yayi ƙasa ne sannan shi Ramadan ya ci. Ya kake kallon wannan batu?
Garkon da ya buga ba wani buga ba.
Eh, garkon ya buga, amma na garkon ba wai ba garkon da bane.
A'a, waye ya zo?
Garkon ne ya zo.
Ko abin nan ba wani aka ya zo. Ba ma ne ya zo ba. Muna so 'yan kallo su sa kowa aka buga, idan dai har ɗan kallo ɗan dambe ya zai iya tuɓa riga. A dafi ƙirjin shi, shi ma dafi ƙirji. To a sa fa a zuciya wannan ɗan dambe ne ko waye. Mai Takwasara ne ya ce ba Mai Takwasara da bane ba?
Haka ne.
Ba kaga ba wannan magana mace. Dan haka mu je magana ka, abin tambaya ta anan shine. Kamar yadda faɗa a matashi shirin cewa fa Ramadan ya ta wannan burin. Ya ta zazzalle. Ni kana sau biyu muna tattaunawa kusan akan wannan magana cewa ya shirya. Amma da an zo aka binciki juna, wani lokacin ma ba za a kai ga juna ba, sai ga an fasa.
Amma Abubakar, bara in tambaye ka kafin ka ci gaba. Wannan wato ko mu ce hararan juna da ake yi kallon hadarin kaji tsakanin Ramadan Garba Ramadan daga ɓangaren Jamus da shi kuma shi Dogo Mai Takwasara daga ɓangaren Gurmaɗa.
kallon hadarin kaji,
Zaka ga wani abu ne wanda yake yana da ɗaura kai da ban mamaki. A damba dai sun haɗu a gari ɗaya. Na farko ma dai sun haɗu a nan garin nan Maraban Nyanya, inda lokacin da shi Dogo Mai Takwasara ya zo ajan wannan Labaran ɗan Gwamba makaɗin dambe. Sun haɗu. Sannan sun haɗu a jihar Kano ma. Wai menene ya hana ai damban ne har ya zuwa yanzu?
Shine abin da ya kawo asalin wannan shirin ko tattaunawar da ta sa na shigo cikin ta. Dalili ko shine tambaya ce ta mamaye zuciyata tun daga ran da na tattauna da Alhassan na ya ce saura Mai Takwasara. Na ga bashi ana bin shi ko yana bi na Alhassan. Ka san mu ba ruwan ba Gurmaɗa ba kudu.
ba Jamus ba Ya gaskiya
duk kamar yadda dan kallo shi ma in yazo yana son ka gane ko wanda zai biya mai buƙata ne.
Haka ne.
Bai buƙata shine kuma ka tsaya ka buga ko a bige ka. Dan mu ko an bige ka kana ka zabi namu.
Haka ne.
Tunda ko ka tsaya dan mu an ce dan ba matsalarci na yadda. To abin tambayan shine anan. Shi me yasa shi wannan ikirarin da alamun kana ganin zai iya, nake tambayar yan kallo da kai in kana da ansa tambayar. Shin ko ansa wannan tambayan. Alasan me ya bambanta damban shi da na Ramadan? Kake ganin cewa bai ɗaga wa Ramadan kafa ba, ya mai kara ya bari ya zo ya taɓa Mai Takwasara ya fara cin wato alwashin sai ya kai gare shi. Na biyu, me ya bambancin damban su da kuke ganin shi ne ya bashi ƙwarin gwiwa na wannan abin? Abu na uku, Shin kuna gani idan ta tabbata ko cewa Jamusawa, wato arewa ta kenan, su suka hana Ramadan a taba wato Bahago Mai Takwasara, a Dogo Mai Takwasara kai, to shi a ce shi ma da yiwuwan cewa hana Alhassan idan lokaci yake jira, shi da kanshi yake shawara, wato yawa kanshi wato wani karatu. A ba mu ce ba san wanda ya ƙarfin wani ba.
Eh, haka ne.
Ba san wanda ya ƙarfin wani ba, za mu ce kiyamul laili ba. To idan shi ne wani kanan shi tane yake ganin cewa a'a, na hango ta hanya, bari in bari sai an je wannan matsayar kafin kai. To sai nake son gani Alhassan duk suna irin wannan abun a kamanceceniya, ko kuma shi zai kawo da duka waɗannan, zai shura waɗannan matakai da muke zargin da kuma sauran 'yan kallo suke zargin cewa abin da ya hana cika burin Ramadan ga Mai Takwasara shine abin tambaya ta a nan. 'Yan kallo za su iya ba mu ansa kila a comment section yayin da muke cigaba tattauna, kila kuma shi nashi Alin Ali a nashi bayanin ya zama cewa yana da nashi ansan da kake ganin kana hasashe a matsayin ka na wanda kake tare da su a koda yaushe. Ni ma kafin in je ka tawo ansa.
Abubakar, akwai bara kafin mu je kan Alhassan, bara mu karasa shi Ramadan, maganar Ramadan. Ka san alwashin Ramadan kan Dogo Mai Takwasara alwashi ne wanda ya daɗe.
Dan abu ne.
Kamar yadda na gaya maka, tun da ya ga ya ci ƙanana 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 ƙura sama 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 ma ya dan ci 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 ci, to sai yake harin kuma shi Dogo Mai Takwasara.
Ya buɗe ƙofa.
Zai cewa dai a wani tattauna da shi da na taɓa yi, ya taɓa cewa yana jiran ƙarfin sa ya kawo.
To kenan wannan kila amsa ta iya cewa ta fito.
Eh, a wani tattaunawa da ne da Ramadan ya taɓa cewa yana jiran ƙarfin sa ya dawo.
Me adalci ya kai wata nawa?
To ba mu sani ba.
Me adalci ya kai wata Na'am.
Shi ne nake so in kai ka ai. A wannan daga wancan lokacin da ya ma wannan magana zuwa yanzu ya mafi shekara ɗaya da wannan magana ɗin. To kaga yanzu tunda kaga har yanzu yana wani alwashi, ina ga to ƙarfin nasa ya kawo kenan. To amma sai dai akwai
Amma da ai bai yi magana ba Alasan ne muka ji wannan kwana kwana nan ban dawo.
A Ramadan har yanzu yana nan magana cewa harin sa Mai Takwasara ne. To amma akwai wani batu kuma wanda na ji wani duk da cewa dai kaga zamu iya cewa kila wannan ɓangaren sa ne. Bajamishi ne yake wannan magana, yake cewa Eh, saboda san kai zai iya shigowa.
san kai zai iya shigowa.
Inda a ce na tura ne wanda shi ba ruwansa da ba dan ba baya kowane ɓangare, ko kuma a ce ma ba kude ne.
Kamar yadda muke.
Yau wato zamu iya cewa to kila ko magana zamu iya hasashe mu ce kila ta yi kamar daidai. Ya ce wai shi Dogo Mai Takwasara manyansa ne suke hana shi damba da Ramadan domin kai ya bashi kunya. Domin shi Ramadan yanzu in ya buge Mai Takwasara, kamar yadda shi wancan din ya faɗa, shi ya suna ba Mai Takwasara ne ya suna ba. Ka gane abin da nake so in faɗa? Shi kuma Mai Takwasara idan ya buge Ramadan ba suna yayi ba, damun ya buge irin su Ramadan da yawa. To sai nake ganin wannan hasashe, Malabu, kana ganin
Kafin ka tsallaka. Wannan bayanin na nuna cewa kenan ta yiwu Mai Takwasara yana ganin gaba ɗaya a damban ko yayi nasara ko bai nasara ba shi ke da asara. Abin da kenan bayani kenan.
Eh, abin da su bayanin kenan bayanin kenan abin da shi wannan ɗan kallo yake.
Bayanin wanda yake
Kaga abin da mutane suka ce mana shine zamu faɗa ai.
Gaskiya ne.
Kamar yadda na ga maka, shi Mai Takwasara, kamar yadda wannan ɗan kallo yake faɗa, ko ya buge Ramadan ba sunaye ba, amma idan Ramadan ya buge shi sunaye, misali kamar buge garkuwar Cindo.
Amma na yadda, zaka yadda, kai ka yadda da wannan bayanin?
Eh, to an a hasashe.
Abin da sa ba zan yadda ba.
A baraka ji ni a hasashe zan iya yadda. In ka duba a hasashe, ai Ramadan har yanzu bai buge wani wanda ya kama da tashen Mai Takwasara ba. Haka ne a hasashe?
Na'am.
Shi ko Mai Takwasara ai ya buge wanda suka fi Ramadan ma tashi a harkar dambe. To kaga wani hasashen wancan mutumin zamu iya cewa duk da cewa dai dan kallo ne zai iya faɗar ra'ayinsa, amma ka san hasashe yana nuna inda magana take gaskiya, ko ba haka bane?
Abin kamar a gurguje ta wannan lokacin tafiya zamu iya cewa fa kenan a Dogo Mai Takwasara cikin abu biyu zan iya yadda. Saboda kila na san yadda Dogo, duk mai kallo ya san yadda Dogo Mai Takwasara yake da zafin rai idan yaro wanda yake ganin na ƙasa da shi yake kama shi a dambe harzuka.
ya kama shi
Ni ba zan yadda a ce min ba a fahimta ta ne kamar yadda Aliyu yake nashi fahimtar cewa a'a fa tunanin wannan abin ne ko wani abu ne, saboda zai so a ce ya goge wannan rainin kila ko dan ya sa wato wa zuciyar shi salama a shi Ramadan din yanzu ya gane cewa akwai bambancin tsaki da tsakuwa. Abu na biyu shine cewa ta yi saboda ba gidan da ake zuwa Ramadan na nan, a wato Dogo Mai Takwasara na nan, ba ɗauko kiɗan san haɗa su ba.
An haɗa su ba.
Akalla ba ko ba komai dai sun ya ji wannan barazanan gaban shi ya faɗi, saboda dan bane mace ce mai ciki, zai iya a yi ko ba a yi ba.
Ko a yi ko ba a yi ba.
Zai iya zuwa ko babu shiri. Dan haka abin da ke gani a nan shine cewa mu dawo tunda mu kulle mun kawo magana Alhassan ne. Ramadan da ba a san
Duk da cewa Abubakar, tunda duk da lokaci na haram, akwai wata magana da nake so ta yi ta minti da akan su waɗannan jarumai Ramadan da shi Dogo Mai Takwasara. Bara in yi magana akan Dogo Mai Takwasara. Kaga shi Dogo Mai Takwasara, kamar yadda ka faɗa, yana da zafin rai na a ce ƙaramin yaro ya kama shi. To amma abin da ke bani mamaki, nake ganin damban kamar akwai lauje cikin naɗi, ko kuma mu ce akwai wani abu dai wanda shi dogon yake hara yake kallo, ko kuma dai wani abin da ya kama da maganar wannan ɗan kallon. Me yasa har yanzu bai taɓa nuna hasalarsa Akan shi Ramadan ba.
Akwai wani abu da kowa san dan kai kana hira da Mai Takwasara, ka sani na sani na girmamawa wanda na rasa tsoro ne kuma in dai kana lokaci yana da shakka wannan. Gurmaɗa kusan wannan. Saboda in gaskiya ta zo, akwai lokacin da ke hira da Ramadan yake cewa Garkuwan Cindo dan akuya ne, wato har yanzu akwai hannun shi. Kaga ya san baya san shi, ba baya san shi ba ne wani rayuwa, a'a, dan ba baya san shi, amma ya fito ya faɗi gaskiya akan shi. Mu kanmu Mai Takwasara, kamar yadda aka sani, dukkan su wanda in babu su mu babu mu a wannan harka ta dambe da ake magana kan shi.
Haka ne, Gaskiya ne.
Dukkan su abokan hulɗa ne, abokan da ake zama wato a hira ne kuma a girmama juna, a taimaki juna. Idan dai har kai ka san cewa idan har an mutum na tashi, wato ni ina ganin wasu lokutan za ga har lecture wato dogo yake wa sauran ƙananan masu tasowa ko kiyaye shi.
ƙananan
Wanda ban ga laifi wannan ba, saboda ai duk tashanka ka kiyaye cewa wanda yanzu lokacin shi ne, abinda kawai sa ai wanda hango kuma shi ya bi wannan hanya ya gani, yayi lokacin da ya ga an yi ba wato ba fiye da ɗaya da biyu wanda ya ga cewa an zo an wuce.
Wai Bahaushe yana cewa wai laya mai laya kiyaye mai zamani ko? Haka ne, haka ne.
Dan haka abu ne mai saukin gaske yi la'akari da waɗannan abubuwan guda uku. To amma mu kulle da Alasan kamar nake so, ina son Alasan ne, akwai dalilin da nake cewa Alasan.
To.
Ta yiwu fa wata ran ka zo wannan tashar taka kotawa a ga cewa ka kawo hannun Mai Takwasara ya ɗaga, na Alasan ya ɗaga. Ta yiwu ka kawo Mai Takwasara a ƙasa ko ka kawo Alasan a ƙasa. To ka ce ban faɗa ba. Wasu suka ce kaka ce ban gaya maka ba. Ka bai da kowa zai iya buge kowa.
Kowa zai iya buge kowa.
Me kake ganin? Kana ganin cewa barazanar ko kuma cika baki ko kuma buri, bari mu ɗauke shi a matsayin buri saboda kowa iya shi, kana ganin burin Alasan zai iya shan bamban da na Ramadan, wanda ta yiwu kila cikin ɗan kwanaki mu ga sun haɗe an ba wa hamata iska?
Abubakar, ka san shi Ramadan kamar yadda na gaya maka ai ya ce yana jiran ƙarfin sai ka a wancan lokacin.
To
To kamar yadda na gaya maka ban sani ƙarfin nasa ya kawo yanzu, amma shi Alhassan Ai kamar yanzu ma yana ganin ƙarfin nasa ma ya kawo.
eh, da ƙarfin nashi. Yawa.
Ka gane? Yana ganin ƙarfin nasa ma ya kawo, ba wai yana jiran ba. Alhassan bai taɓa faɗan cewa ai yana jiran ƙarfin sa ya kawo ba ne akan Dogo Mai Takwasara. Shi mai Alhassan yana ganin yanzu ya kai munzulin ma in ta haɗa su da Mai Takwasara za a yi. Ka gane? Saboda ya ce Bahagon Mai Takwasaran tsoron sa yake ji. Ka gane? Ya ma ki yadda su haɗu balantana su yi dambe. Duk sanda ya kama shi ma baya bashi dambe. Har yake cewa akwai tafiyar da ne da shi kwanan yake cewa duk sanda ya kama shi a dambe sai ya ce, sai ya saki hannu ya ce riga ni. Har yake cewa to idan ya sake dirin da ya kama shi bai bashi dambe ba zai riga shi.
Wanda kuma ba dokar dambe Na'am.
Eh, wannan kuma ba dokar dambe bace. Ka gane? To kaga ai yana ganin cewa ai yanzu ya fi ƙarfin yaron Mai Takwasara din, yanzu Mai Takwasaran yake hari.
To amma duk da haka kana ganin cewa hasashen da ake yi tunda ƙarfin ba ɗaya ba da Ramadan, ma'ana ƙira jiki. Tunda shi Yawwa, eh, da Alhassan.
Da wake da Alhassan ke. Haka.
Ƙira jikin ba iri ɗaya ba, ƙiba ba iri ɗaya ba.
Haka ne.
Saboda a bayyane take cewa Alhassan ya fi Ramadan ƙiba. Shi kanshi Ramadan ɗin ya san haka.
Haka.
Duka ɓangare ɗaya suke yanzu dai ina ce Alhassan Allah ya sani a duka ɗaya ne, duka Jamus ne. Kuma duka ni zan iya cewa kowanne ina tare da shi, babu mutum ɗaya da ke nuna Duk wanda aka buge zaka yi cewa zaka ji mai daɗi saboda bai abun nan ba, sannan wanda ya rasa kuma zaka tashi murna.
Haka ne.
Haka dan take musamman ga ɓangaren mu.
Haka ne.
Ba irin wasan ɗan kallon da suke zuwa kamar za a kashe kai ba, a'a, duk wanda aka buge zaka saboda bai nasara ba mutunci, sannan wanda ya buge shi kuma zaka tashi murna saboda shi ma mutunci. Kuma musamman kana sa ran cewa gobe zai iya ramawa, abin ba faɗa ba ne ba tunda yau sun fara wayewa. Bari mu duba abin da nake ganin cewa na gaskiya da Alasan. Alasan yana wannan maganan saboda akwai wani abu da ya shafi Ramadan. Zan iya ganin ana fahimtar cewa yanda shi Ramadan yake ganin cewa wato in ta yi ruwa rijiya in ba ta yi ruwa masai, to Alasan ma yana da wannan tunanin. Yana da wannan tunanin.
Haka ne.
Saboda babu kai ba abun alfahari na san kila idan Ramadan, idan Alasan ya buge Mai Takwasara, duk daban da ake yanke shi zaka yi kaza kai maza ka ga wa duniya ga abin da ya faru.
Ga abin da haka ne.
Mai Takwasara kila in ya buge Alasan, in ba dan kila wasu za su zagayo comment ɗinka su cika baki ba, kana so ka gaya musu cewa kai fa rayuwa ba haka ake yin ta ba, da ba abin da zaka tsotsi ina ga ka kwanta ka tsaya kai kaza ka aika wannan. Kaga wannan na ma cewa kenan wannan shi Alasan ta waje shi ko ma mai tafa jama fanjam in ya faɗi kuma tashi yake kuma neman suna ke. kuma su irin wannan nan ko kai abuge ko ba buge ka ba, kayi ƙoƙari saboda ka buga.
Shi neman suna yake.
Haka aka ta yi da Garkuwan Cindo.
Haka ne.
Shi a wannan ma yanzu haka wasu ke ta mishi so ake a ga cewa taho an dagala shi, ko da ba za ka buga ba, ka san ba zai tare ka ba, sai ka tsaka da irin wannan abu. Bari mu je, me yasa kake ganin yan kallo tun daga kullu ya zami, me yasa kake ganin yan kallo suke yawan wato soyayya ke kulle musu ido, sai ga cewa suna yanke hukunci wanda hakan ke kare zuciyar dan dambe ko kuma ya sa dan dambe abin da ba shi kenan ba?
Misali kamar wani irin yanke hukunci?
Hukunci yanzu kamar Mai Takwasara zai iya cewa yana cewa ku yi da wani, sai ya tafi saboda kila ƙarfin ba ɗaya ba. In ya tashi kisan da ya kamata ya mai mataki na uku, saboda yadda yan kallo suna ta zigawa suna kuma ci mai mutunci, kila sai su harzuka shi fiye da abin da abin nan. Akwai wani abu da ke cewa wanda duk bai bata tabbata ba, Zargi ne, dukan mu zargi ake cewa ana sa guba ko kuma ana abin da ya fi ƙarfi. Duk zargi ne, mu ba mu tuna ba mu gani ba mu kama ba. A tunan abin da A ta sa B ma tana sawa. To ga an asiri kowa ya ba kowa. To idan zaka zai iya amfani da wannan. Wannan ba abin da ke tambaya ba ganin irin wannan zuga na sawa ɗan dambe wanda yake ganin shi ne ya sanar ɗin ko yake da nasara ya kisan fiye da kima wanda za a zo kuma ana da na sani. Ka ji kila da ƙarshe wani ɓangare ma sarsa ɗan damben su.
Malam bara an gaya Bara an gaya maka wani abu.
Me yake kawo wannan abin da ke kawo wannan?
Shi ɗan dambe, ka kula da kyau. Yawancin ɗan dambe zaka ga da yawa wani abu da ga suna yi, ɗan kallo suke sa su.
Na'am.
Ko ɗan dambe ko faɗa ga yana yi.
Ai mun sani, shi yasa muka ce me kake tunanin ana tunanin a matsayin ka na wanda ke zama cikin kallon.
Yawa, abin da yake kawo wannan na farko shi ɗan, bara mu fara da ɗan kallo ɗin tukunna. Shi ɗan kallo wani san soyayya ce take rufe masa ido. Ka gane? Misali yanzu ni Gurmaɗa ne ko kuma ni Jamus ne ko kuma ni Kudu ne. To ɗan dambe na
Misali bai ke ba da, kawai ne je yanke wannan wajen ya ce Aliyu ya ce ni Kudu ne. Kawai ne yanke wannan wajen, misali yake badawa.
Yawwa.
Zai iya zama Gurmaɗa Kudu ko misali ya ba da.
Yawwa, eh.
Dan mun san abin.
In zaka ga ɗan dambe na misali ne ɓangaren Kudu ko Arewa ko Gurmaɗa. Za ga ɗan dambe na ko da yayi wani abu, misali ko da an fi ƙarfinsa, duniya ta san an fi ƙarfinsa, ba zan yadda an fi ƙarfinsa ba. Ka gane? Sai in nuna duniya ta ai ba a fi ƙarfin ɗan dambe na ba. Wannan kuma yana da kyau saboda ƙara wa ɗan dambe ƙwarin gwiwa ne.
Yawwa, eh.
Za ga ɗan dambe na kuma ko yayi laifi, ba na yadda yayi laifi.
Wanda ko bai kamata ba.
Wanda kuma bai kamata ba. Tunda dai wasa ne, za ga 'yan damben ma in sun yi gama wasa za ga su a waje tare, ɗaki ɗaya.
Ina sha'awar abokantaka tsakanin wasu 'yan damben Sannan idan ɗan dambe mai kallo, in ga ma wani magana.
da suna abokantaka.
Idan ɗan dambe ta da husuma a gidan dambe, za ta shafe ka, za ta shafi kowa da ke wannan waje. Ba za ka ji ɗan kallon wannan wasan da kake so ba. Gaba za ta shiga wurin, za ta da hargitsi wanda bai kamata ba, ya zama cewa an zo an yi asarar wani abu. Mun san gidan dambe sai a zo so miliyan 1 so ɗaya kila za ga an yi faɗa cikin zuwa so miliyan 1 nan. Saboda me? Ku ne kuke kallo a waje kuna ganin cewa a gidan faɗa da gidan babu. Saboda ka gansa a waje kamar yadda Ali ya faɗa.
Ai za ga Abubakar, Abubakar, za ga ɗan kallo ba yawancin 'yan kallon da suka waye sosai ma, za ka ga duk ɗan damben da yake tada hankali.
Abin zai baka mamaki. Ba
Za ko da ɓangaren su yake, za ka ba sa son sa.
Sannan kuma sa kyauta sai ga sarrafawa idan su biyayya, sai ga in yau wannan kyauta zai ga ya ƙoƙarin Saboda in ba su karɓi ba zai kalla ba.
Zai ga ba wannan. Yawa, idan ka ba ma wannan masoyinka 1000, sai ka ba kuma abokin wasan sa 500. Za ga haka. To Abubakar, za ka ga irin wannan kamar yadda na gaya maka, yawanci za ga 'yan kallo su suke sa ɗan dambe yana yin wani abu.
Aliyu, saboda na ga lokaci ya taho kuma ba kowa zai iya zama Masu kallo, aiki ya ganku, wato ɓangaren nan na comment, wato aje ra'ayoyinku da kuma tsokaci.
Lokaci na hararan mu. Amma Habu, kafin mu kulle, bara mu ba 'yan kallo aiki, za mu ce
Na so a ce akwai bidiyo na gaba. Bidiyo na gaba a duk tashar da kake kallon wannan zaka iya kallon bidiyo na gaba. In ma dai ci gaba da nan Alhassan din, in ma ta waye ka ga na damƙo Alhassan ɗin kuna da Ramadan ɗin. Shi ai an ce waƙa bakin mai ita fa daɗi. Ko da ban haɗu da Aliyu ba, ko da Aliyu bai haɗu da ni ba, za mu iya danko ɗaya daga cikin wannan domin ɗora akan wannan.
Amma Abubakar, kafin mu rufe wannan shiri namu, zan so 'yan kallo su dan ba mu amsa a comment section cewa tsakanin Ramadan tsakanin Ramadan da wato Alhassan Garkon Bagon 'yan sanda, wa ake ganin zai fara
Aikin nace kenan ya Cin zai fara kaiwa ga
Zai fara kaiwa ga Mai Takwasara? Kowa dai yana cin alwashi, kowa yana ganin cewa yanzu lokacinsa ne. To tsakanin Alhassan da Ramadan, wa ake gani zai fara kaiwa ga shi Dogo Mai Takwasara? To 'yan kallo, sai ku ba mu amsa a comment section da kuma ko kiran waya ko abin da ya kama da haka dai. To Abubakar, lokaci na hararar mu, me za ka kulle mana da shi?
Masu kallon mu, mu ci gaba da kasancewa da ku. Muna nan kuma fadan Bore zai ci gaba ranar 28 ga wata a jihar Katsina. Bibiye mu dan ganin wannan wa kila ma a can za mu a can ma za a yi wannan haɗin.
To masu kallo, ƙarshen wannan shiri namu kenan. Zamu iya cewa sai season na gaba, ko in ce shiri na gaba, duk da cewa dai wannan za mu mai da wannan abun season ne, za mu dinga dorawa, ba wai dan ɓangaren kudu ko arewa ko Jamus kawai ba, a'a, duka ɓangarorin Gurmaɗa da su Kudawa da kuma su arewa, kowanne za mu iya ɗauko wani ɗan dambe mai sharhi a kansa. Masu kallo, za ku biyo a wannan tashoshi namu, Damben Mazaje TV da Dambe Sport da kuma Duniyar Dambe, sai TikTok ɗin shi Abubakar Adam Funtuwa, za ku lalabu irin wannan shirye-shirye. Masu kallo, muna godiya da wannan lokaci da kuke ba mu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.